Sheikh Rabi' shi kuma ya bi littattafan kusan gaba ɗayansu, ya dinga fitar da kurakuran Sayyid Qutb da gangancin shi ga wannan addini namu, wanda har zaka rasa wai anya mutumin nan musulmi ne, anya musulunci yake yi, musulunci da zagin manzan Allah, zagin sahabban manzan Allah, zagin annabawan Allah, musulunci da kafirtar da musulmi, musulunci da ce ma masallatan musulmi coci coci ne, ma'abid ne, wuraren bautar Yahudawa ne. Wani irin mutumin, wani irin mutum aka taɓa yi wanda ya taɓa jingina kanshi ga musulunci, wanda ya irin wannan jur'a, ya irin wannan ta'addanci, ya irin wannan ganganci ga musulunci da musulmi? Kuma amma a yau a wajen 'yan Ikhwan sunansa al-Imam ash-Shahid ko Shahid Sayyid Qutb, sun naɗa masa sarautar shahada. Kai ka ce suna da ilimin gaibi. Bayan mun ji a cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya kawo babu ba a cewa fulanun shahid. Wannan matsayi ne a wajen Allah, kai baka iya faɗin shi don wahayi bai zo maka, balle ka iya shaidar wani shahidi ne, sai da kyauta zato akan wani, akan mutum. Yadda ba mu iya shaidar da cewa wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne sai da nassi, to haka baka cewa wani shahidi ne, dai kace shahidi ne yana da ma'anar ɗan aljanna ne, da makoma shuhada ita ce aljanna. To duk yadda mutum ya mutu ta hanya kyakkyawa ba masa shaida da shahada. Annabi ya hana haka. Da haka Imam Bukhari ya kawo babu, ce bab la yuqalu fulanun shahid, ba a cewa wani yayi shahada. Shi wannan ya samu lakabin shahada a wajen yan Ikhwan, suna kamba ma shi da wannan matsayi, wani yayi shahada, Sayyid Qutb, Sayyid Qutb, shahid, shahid. Lokacin da muke taɓa wannan magana a baya, wasu na tsammanin kamar yarfe ne, kage ne, sharri ne, ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Suka koma suka karanta, suka kuma gani. Ko wanda ya zo ne ya same ni, ko wanda sun tsegumi sun kasa zuwa, amma sun je sun nemi littafin, suka ga hakikanin abin da muka faɗi. Wa min al-ma'akhidh ala Sayyid Qutb قال في كتابه التصوير الفني في القرآن صفحة 54 و100: لنأخذ موسى أنه نموذج للزعيم المندفع العصبي المزاج. Kaji abin da ke gama Annabi Musa, yace mu ɗauki Annabi Musa matsayin misali, wannan mutum mai ƙabilanci, mai ta'assubanci. Haba malam, kana tsammana ce musulmi ya gaya wa Annabi Musa wannan magana? Annabin da Allah ke cewa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa kusan in ka dubi Alkur'ani babu annabin da Allah ya ta ambatonsa a cikin Alkur'ani irin Annabi Musa. Da wahala ka ɗauki juzu'i guda na Alkur'ani ka karance shi baka kai kan magana Annabi Musa ba. Manyan surori, matsakaitan surori, ƙananan surori a cikin Alkur'ani duk magana Annabi Musa na ci. Da tun daga Bakara har ka zo fi suhufi Ibrahim wa Musa, ka tsallake wannan ka shiga cikin daga suratul A'la ne ƙarshe ko. To wannan ya samu wannan matsayi, Allah ya jinjina masa, ya girmama shi, ya dinga maimaita ambatan shi a cikin Alkur'ani. Wani zo ce masa cewa yana da kabilanci, annabin Allah, manzon Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Haka kuma ya dora izgili da Uthman bin Affan, khalifar manzon Allah na uku, surukin manzon Allah, wanda duk cikin sabon manzon Allah ba wanda ya samu sharafi da ɗaukakar auren 'ya'ya biyu na manzon Allah mata sai Uthman. Allah ya kara masa yadda. Ya aure ta farko, ya aure ta biyu. Uthman da annabi ya ba da shaida dan aljanna ne, ya ba shi shaida cewa mala'iku suna jin kunyar shi, amma yayi maganganun batanci ga Uthman, haka ga Muawiya, wanda amma ta wannan zai zo. Musa, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare shi, shine kalimullah. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana shi kai tsaye, ya ji magana Allah, ya ji sautin Allah. Yana da matsayi da girma, yana da kurjini a surar jikinsa, yana burge duk masu hankali, yana da sharafi da shugabanci, mai gaskiya, mai da'a, shiryayye. Haka Ibn Kathir siffanta Annabi Musa da siffofin da suke cikin Alkur'ani. Ko da ba abin da muka ji a baya na daraja da kambamawa da ɗaukaka da sharafi da kadari da girma da samun Allah ya yi magana da shi, ko ba wannan gaba ɗai ya ishi Annabi Musa abin alfahari, abin girma, kasancewar Allah ya zaɓe shi ya zama jekadan Allah, ya zama manzan Allah. Qala ta'ala: wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Ni na zaɓe ka, saurari abin da nake maka wahayi. To wanda kai ga wannan matsayi, ka zo ka siffanta shi da kabilanci, ka rena shi, ka yi izgili da shi.